Akwai wani abin da ke faruwa a wannan zamanin wanda yana da matuƙar ban tsoro. Matasa da yawa suna barin addinansu da al'adunsu, kuma ba a nan ya tsaya ba. Suna dawowa suna yakan addinansu da al'adunsu da mutanensu. Suna ce mana mu daina sauraron malaman addini, mu daina sauraron sarakai, mu daina sauraron dattawa, wanda gaba ɗaya sun kashe rayuwarsu wurin karatu da fahimtar addininsu da al'adunsu. Suna cewa mu daina sauraron su. Su ne za mu saurari sabida su ne suka waye, idanuwansu ya buɗe. Su ne za su iya nuna mana hanya, tare da cewa a cikin rayuwar ma ina suka kai balle suka san hanya. Dan uwa, idan kai matashi ne a wannan zamanin, akwai wasu abubuwan da kake buƙatar ka sani idan har kana son ka wanye duniya lafiya, idan har kana son wannan rayuwar ka same ta da inganci kuma ka hadu da Ubangiji a ƙarshen rayuwarka, Ubangiji ya yadda da kai. A cikin wannan bidiyo, wannan abubuwan nake son na yi jan hankali a kai. Idan kana buƙatar fahimta, ka biyo ni a cikin wannan bidiyon, mu saurara. Na farko dan uwa, ga abin da kake buƙatar ka sani. Muna cikin zamanin da babban revolution yana faruwa. Zamani ne da yawancin masana suna kira da zamani na experimentation, zamani na gwaji. Mutane suna gwada abubuwa ba tare da sun samu tabbas a kai ba. Mun yi shekaru dubanni mun gina rayuwa a kan wasu fahimta da yawa. Fahimtar waye namiji, waye mace, ina matsayinsu yake a rayuwa. Fahimtar meye loyalty, meye yadda, fahimtar meye alaka, meye aure, fahimtar meye sana'a, meye karatu, waye babba, waye yaro. Wannan abubuwan mun gina rayuwarmu a kai tsawon shekaru dubanni, a haka muke yi. Zamanin nan ana gwada waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Mutane suna cikin rudani, ba su san waye su ba. Babban abin da mutane a zamanin nan suke tambaya wanda ba su sani ba, ko na ce sun yi confusing a kai, shine identity. Waye kai? Daga ina kake? Meye asalinka? Da me kake identifying? Meye identity ɗin da zai gudanar da rayuwarka? Wannan shine babban yaƙin da ke gudana a cikin wannan zamanin mun nan. Mutane da yawa suna cikin rudani da rashin fahimtar meye addininsu. Ina son na soma maka wannan zancen da wata aya ta Ubangiji. Ubangiji ya yi mana bayani a cikin Alkur'ani. Kashedi ya yi, ya ce, "Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum." Kada ku zamto irin mutanen nan da suka manta da Ubangiji, sai Ubangiji ya bar suka manta da kawunansu. Yi nazari dan uwa. Mutum ya manta da kansa, ya manta da identity ɗinsa da ko shi waye, wannan ya ishi mutum azaba a rayuwa. Da Ubangiji zai iya cewa idan ka manta da ni, kurum sai na manta da kai, amma Ubangiji ya ce a'a, ba wai ni ne zan manta da kai ba, kai ne zan bar ka manta da kanka. Ta haka dan uwa, mutum ya manta da asalinsa, mutum ya manta da identity ɗinsa, mutum ya manta da cusarsa, da al'adunsa, da mutanensa, wannan ya ishi mutum azaba a rayuwa. Ya yanayin azaban yake? Wannan gabar da nake son na soma muna wannan zance da shi kenan. Amma yaƙin da ke faruwa a wannan zamanin wanda ana gwagwarmayarsa da yawa, yaki ne na identity. Mutane suna famar su yi dominating identity ɗinka, su bar ka manta da kanka, sabida idan aka bar ka manta da kanka, an riga an ci ka yaki. Amma ga abubuwan da kake buƙatar ka fahimci dan uwa dangane da identity, in har kana son ka wanye duniya lafiya kuma ka ci wannan yaƙin da ake yi maka a wannan zamanin. Na farko dan uwa, ka fahimci cewa identity ɗinka shi ne babban abin da zai taimaka maka wurin samun nutsuwa da ingancin rayuwa. Mutumin da bai san ko shi waye ba ne, ba zai taɓa iya yin alaka da mutanen duniya gaba ɗaya ba. Kana iya ka yi alaka da mutane ne idan ka san kai ko waye. Idan ba ka san kanka ba, duk mutumin da za ka yi alaka da shi, za ka rinka fama ne ka yi pleasing ɗinsa ko ka zamto irinsa. Idan ba ka san identity ɗinka ba, ba ka samu nutsuwa da kanka ba, duk wani abin da ka gan ya rikida a cikin yanayinka, za ka yi blaming kanka kuma za ka yi faman gudun kanka. Ko mutum ba zai taɓa iya gudun kansa ba. Kuma duk inda ka gan yana walkiya, za ka yi faman zuwa nan gurin in ya so ka danganta kanka da wannan abin. Sai ka zamto kana rabuwa da kanka kuma kana sanya kanka inda bai dace da kai ba. Ta haka ka fahimci cewa identity ɗinka shine babban gatarka. Idan na ce identity, tambaya za ka yi wa kanka, da me kake identifying kanka, daga ina ka fito? Yawancinmu an haifo mu a background ɗin culture Hausa, sa'an nan kuma da Hausawa da Afirka. Yawancinmu muna identifying da addininmu, addinin Musuluncin nan, wanda manzonmu manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya zo ya karantar da mu. Wannan Su ne suka yi forming identity ɗinmu wadda da su muke iya yin alaka da duniya gaba ɗaya. Wannan identity ɗin kana bukatar ka rike shi, shi ne zai baka daman samun nutsuwa, ya baka daman samun sukuni da karfi da izza da za ka iya yin alaka da mutane. Idan baka da nutsuwa da identity ɗinka, lalle za ka samu matsala. Sa'an nan gaba ta biyu, mutane suna amfani da illolin da ke cikin identity ɗinka da culture ɗinka da background ɗinka domin su nakasa ka, su bari ka ji kamar inda ka fito nan fa babu inganci, kana bukatar ka canza. Ga abin da kake bukatar ka fahimci, dan uwa. Babu nau'i na mutane ko tattara na mutane ko al'ada wadda ba ya da wasu abubuwan da suke bukatar gyara. Wannan abun babu shi gaba daya a cikin duniya. Mutane za su su kalli al'adunka da mutanenka da inda ka fito da identity ka, sai su ce kai mugun mutum ne, kai ba mutumin kirki ba ne. Sai su ce kai mutum ne da ba na zamanin nan ba ne, kai backward mutum ne, kai ba kauye ne, kamar yadda sau tari ake faɗi da Hausawa da Musulman zamani, sai a ce mu backward people ne. Mai yasa ake faɗin wannan? Sai su kawo maka wasu daidaikun abubuwa wanda ba su da yawa, amma sai a yi amfani da irin wa'annan abubuwa kananan sai a mai da su kamar su ne al'adun gaba daya, ba don komai ba, don a bar ka ji kamar al'adunka da addininka da mutanenka ba mutanen kirki ba ne. Kai kuma sai ka ji nakasa da insecurity a cikin zuciyarka, sai ka soma kallon na mutanen da ke sukan kan nan, sai ka dauke su kamar su ne mutanen da za su iya yi maka komai a rayuwa. Wannan shi yasa yawancin matasan zamani waɗanda ba su da sansar fahimtar al'adunsu da addinansu sai su je suna kama al'adun wasu mutanen da suke kin al'adunsu, sai su dawo suna yakan mutanensu. A maimakon su yi yaki domin su gyara inda ya kauce a cikin al'adunsu, sai su dawo suna yakan al'adun gaba ɗaya domin a rusa ta. Amma ga tambayar da nake yi wa mutane: idan ba ka fahimci al'adanka sosai ba, shin baka da kishi sa ne? Akwai bambanci tsakanin fahimta da kishi. Ba lalle ne ka fahimci komai 100% ba, amma idan kana da kishin wannan abin, zai sa duk wani muguntan da zaka ji dangane da abin, zaka dawo ka yi nazari, ka ga me zaka iya gyara a ciki. Ta haka, wannan kishin addinin da al'adunkan da kake da shi da mutanenka, shi zai sa duk sanda ka ga an yi tsuka a cikin al'adunka da addininka, zai bar zuciyarka ya tashi, kana jin kunan zuciya domin ka je ka gano, ka fahimci, domin ka yi yaki domin a gyara. Amma ba ka yi betraying mutanenka ba. Wannan alama ce ta munafukai, wanda da zarin sun ji wani mugunta ƙanƙani dangane da mutanensu, sai su yi betraying mutane. Ba su neman su gyara, kurum za su yi betraying ɗinka ne su wanke hannu daga gare ka. In ya so su je su kama mutanen da suke yakinka. Wannan alama ne na munafunci wanda ake samu a cikin zamaninmu nan, wanda muna ji so tari daga bakunan mutane. Ka sa hankali da mutanen da za su yi amfani da nakasa wanda ke cikin al'adunka domin su nuna cewa kai ba mutum ba ne, wanda babban abu ne da yake yana faruwa a cikin wannan duniyar. Ta haka ka yi amfani da kishinka da al'adunka da addinanka sama ga maganganun da za ka ji dangane da al'adunka, sabida mutane suna amfani da waɗannan a matsayin makamai wanda za su yake ka da shi domin su bar ka guji mutanenka kuma ka sani al'adunka da addinanka. Abu na uku, ya kamata ka fahimci yawancin munanan kalaman da za ka ji dangane da al'adunka da addinanka daga makiyanka ya fito. Kuma wannan abin ba yau ya soma ba. An yi shekaru ana hasko maka ta hanyar fina-finai, ta hanyar wake. An yi shekaru ana canza fasalin tunaninka. Yanzu ne lokaci ya yi ake fito maka, ake yi maka fito na fito domin a yake ka kai tsaye. Ta haka, kada ka bari yanda aka kawata wannan zancen ya dauke maka hankali ba daga abokananka suka ji ba, sabida mutumin da ya zamto abokinka kuma yake son ka, yake kaunarka, ba zai bari ka tsani mutanenka ba. Me yasa nake maka wannan zancen, dan uwa? Sabida akwai masu munanan kalamai dangane da Musulunci da al'adunmu, kuma yawanci mutane ne da sun fito a background ɗinmu, yare ɗaya muke yi, al'adunmu ɗaya muke yi, amma sun je sun kawo wani fahimta ta daban wadda suna zuwa suna faman don su fahimtar da mutanenmu. Ba wai suna neman su bar mu gano illan da ke cikin al'adunmu domin mu gyara ba ne. Suna neman kurum mu rugurguza abin ne gaba ɗaya. Zancen nan da nake yi maka, ina yi maka ne sabida ilimi ya kawo mu, ya bari mun fahimci cewa al'adunmu sun taimaka, addinanmu sun taimaka, sun yi contributing a ci gaban rayuwa. Yana daga cikin abubuwan da za ka ji waɗannan mutanen suna faɗi shine addinanmu ba su kawo wani ci gaba a rayuwa ba, al'adunmu ba su kawo wani ci gaba a rayuwa ba. Ire-iren waɗannan zantuttukan Wani lokaci idan mutum ya ji su, sai ka ji kamar kan mutum ya fashe da takaici da haushi. Ko shin me yasa suke wannan maganan ne? Shin rashin sani ne? Shin jahilci ne? Ko kuwa haushi ne da ƙyashi? Ban san abin da yasa yawanci suke iya wannan zance ba, amma da suna da dan ƙaramin ilimi dangane da tarihin al'adunmu da addinanmu, musamman Musulunci, da za su gano cewa ci gaban duniya na yau akan yawancin abubuwan da aka gina duniyan yau a kai, ba don irin discoveries da irin contribution da Musuluncin ya kawo wa duniya ba, da abubuwan nan ba a yi. Yawancin ilimin da Musulunci in its golden age, a lokacin da muke kai, aka kawo, aka yi nazari, aka ajiye, a kai yau duniyan Turawa aka gina, ake gina wannan duniya. Mun yi building foundation, akwai lokacin da ake kira the golden age of Islam. Shekaru ne da yawa wanda muka yi muna kai. Shin ka san abin da Musulmai ke yi a lokacin da suke kan wannan mulkin? A'a, ba sun zauna suna shan cayi suna sauransu ba ne. Ilimi, rubutu suka rubuta, sun wallafa littattafai, sun kirkiro ilimi na zamani, ilimi na fasaha da kimiyya, wanda yau ake dogaro kai, har da mathematics ake calculation, ake gina rayuwan yau a kai. Abin da Musulmai suka yi kenan. Wato don sabida abubuwa sun canza wa duniya, yau wasu ne mutane suka yi kai sai suke zamanantar da waɗannan abubuwar, sai ya bari mutane marasa zurfin tunani da ilimi suna ganin cewa Musulman nan fa ba su da wani tunani sai dai abubuwan da yau ake hasko maka yau da kullum daga makiyanka. Kada ka bar wani mutumin da ya zo ya nuna addininka da al'adanka da hannun hagu har ya ɗauke hankalinka. In ya so ya nuna maka wasu abubuwa masu kyalkyalin da Turawa ke yi, sai ka ɗauka kamar su ne mutanen da ba su da laifi, ba su da tawaya, sai ya bar ka soma ganin mutanenka kamar mutanen da ba su da hankali. Idan ka kalli mutanenka, tabbas akwai matsala a bainar jama'a, akwai matsala a al'adunmu, akwai matsala a society ɗinmu, akwai matsala a communities ɗinmu, wadda suna da inda suka fito, suna da dalilansu, suna da cusarsu, amma wa'annan cusan su za a kalli, in ya so a nemi yadda za a gyara su. Matsalar suna mutanenmu na iya kallon inda Musulmai suka yi yawa kuma babu ci gaban rayuwa, kamar arewacinmu da zangonninmu, wani lokacin sai a ce, ba ka gani ba, ai wannan Musuluncin shi ya sa rashin ci gaban nan yake faruwa da su. In ya so sai a kalli wani communities wanda maybe na Kirista ko wani addini na daban, sai a ce, ba ka gan su ba, su ma da ba su da addini, su ma da ba su riki ma Kur'anin ba, ba ka ga inda suke ci gaba ba. Ai matsalar Kur'anin ne, matsalar addinin ne, Musuluncin ne, shi yasa wa'annan ke a ta maka wa'annan hayaniyar. Malam, wa'annan zantuttukan suna fitowa da mutanen da suka jahilci ainihin tsalon rayuwa da tarihi da gudanar duniya ne. Kada ka bar su janye maka hankali. Matsalar rashin ci gaban nan ba ta wurin Musulmai kurum ake samu ba, ana samu hatta gurin waɗanda ba Musulmai ba duk duniya, idan kana da fahimtar yadda duniya ke tafiya. Ta haka, waɗannan suna iya amfani da wasu abubuwan da ba Musuluncin ya sabbaba ba domin su sa maka kiyayyen Musulunci, su baka wasu dalilan da ba su ba ne, in ya so su bar ka ki mutanenka da addinanka. Ta haka dan uwa, a wannan zamanin idan kana son ka wanye duniya lafiya, baka da wata mafita sai dai karatu. Ka yi karatu, ka yi karatu, ka fahimci al'adanka, ka fahimci addininka, ko ba nan ya saya ba, ka yi yunkurin fahimtar al'adun wasu wanda ake nuno maka, ake hasko maka cewa su ne abin da ya kamata ka riƙe. Idan ka yi wannan, za ka fahimci cewa babu inda za ka je ka dawo sai wurin mutanenka, sabida abin da aka bar kake gudu daga wurin mutanenkan nan, idan ka je gurin wasu mutane na daban, za ka samu wanda ya fi shi muni. Meye mafitar to? Kana dawowa ne ka riki naka, ka yi addu'a, in ya so ka yi activism, Allah ya sa a gyara communities ɗin nan, a gyara ta, yanda ake gudanar da al'adun da addinan, a iya a yi gyara, sabida wannan kurum shine mafita. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.